Muhammad Sani Ya'u Gindin Fage. To a iya wannan a tunani na ni dai, wannan abun ba za a ce wai maganar cancanta ba ce ba ko wani abu. Domin a duk gabaki ɗaya akwai waɗanda za a iya cewa sun yi wa mutane wani abu a cikin jam'iyyar APC ko PDP. Akwai waɗanda suka yi wa mutane wani abu sama da su waɗannan. Amma dai tabbas ko da da cancanta a cikin wannan zaɓe da aka fitar da Asiwaju Ahmad Bola Tinubu da shi Yariman Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, amma kuɗi sun taka muhimmiyar rawa a wannan zaɓen. Duba da rahotannin da suka fito a kafafen yada labarai, suna magana, ana magana akan adadin ma kuɗaɗen da mutane da aka ba wa delegate, kuma social media ta yi yawo sosai, don har habaici aka dinga yi wa mutane ma akan delegate, wato delegate sun je sun samu kuɗi. Kuma hakan yana iya ma kana iya gaskatawa ma a irin in kana da delegate a unguwarku, za ka ga cewa idan ya je dawo bakin shi hakkun ne, saboda ya je ya samo kuɗaɗe daga gurin wannan zaɓen na primary election, ko na PDP ko na APC, wanda a su ne kuɗin suka taka muhimmiyar rawa.
Da farko dai suna na Sani Ibrahim daga Gwale a unguwar Dabai. Gaskiya ni abin da nake gani a ra'ayina, gaskiya kuɗi ne ba ne aiki akan wannan primary election ɗin da aka yi. Saboda da cancanta ne, akwai waɗanda suka cancanta, to wanda bai cancanta ba saboda kuɗi ne yasa shi kuma sai zama shi ne cancanta a inda abun ya gudana, a inda nake ganin abun ya kasance gaskiya. Saboda yanda ka dubu wanda zai duba yanda abubuwan suka kasance, shi ya riga ya san ga yanda abun ya kamata a ce ya kasance, amma sai ya canja. Duk yanda kake tunani sai ka ga abun ya zame maka ba haka ba. Dole ka san kuɗi ne ya bayani akan wannan abu.
Kowa ya sani yadda ƙasa ta zama. Kowa duk wanda zai tsaya takara, magana ce ta dole sai ka ba delegate kuɗi kafin ma a zaɓe ka. To dole ne in ka zo kai ma wannan abun lissafi ne, nawa ka kashe abubuwa, nawa ka ba delegate, nawa ka yi abubuwa, dole ne. Saboda haka maganar ma zaɓe a Najeriya, kowa san halin da ake ciki. In baka da kuɗi ma ka zama ɗan kallo kawai.
Aiki saboda yanzu misali wani zai zo ya ba su kuɗi ya ce su zaɓe shi duk da bai cancanta ba, kuma su zaɓai. Wani kuma wanda zai zo, wala Allah ya cancanta, a mafi yawan lokuta ya cancanta amma bai da kuɗi, ba za su zaɓe shi ba. Alal misali yanzu case ɗin da yake faruwa na ɗan gidan tsohon shugaban, oke, tsohon mataimakin shugaban ƙasa da ya ce delegate sun karɓi kuɗinsa, su da masa da kuɗinsa. To kaga irin waɗannan wasu abubuwa ne da suke faruwa wanda hakan yake kawo koma baya a ci gaban demokuraɗiyya.
Ba tunda ɗan Najeriya cikin wani hali yake yanzu. Ai kuɗi yanzu su suka fi tasiri a rayuwa. Inda duk wannan halin da ake ciki talaka jefa shi aka yi. Saboda domin talaka yanzu ya kai halin da kullum ta Allah in ka kasa mutanen Najeriya 10, kaso 80 suna buƙatar taimako. Ya saboda haka dan an ba kuɗi ka zaɓi mutum, ai ba laifi kai ba. Wani bai da abin da zai ci a gidansa,